A wasu nau'i na bayanai sabanin abin da ya gabata. Abin da ya gabata, Allah ta'ala ya faɗa mana ‘yan aljanna da irin halayensu, da ‘yan wuta da abin da Allah ya tanadar musu na azaba. To bayan wannan bayani, ayoyin da suka biyo bayansu wanda makaranta yau, su kuma ayoyi ne da har ila yau suke faɗar dalilai da hujjoji da suke tabbatar da ikon Allah, suke tabbatar da buwaya da kaɗaitaka ta Ubangiji.
Allahu Akbar.
Kuma Allah ya koro wa'annan ayoyi nasa domin a fahimtar da waɗanda suke inkarin tashin alkiyama, a fahimtar da waɗanda suka faɗi wannan kalma wadda ta wuce, wadda suke cewa wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun. Dan za a ce za a tashe mu? To sai Allah yake faɗar wasu iko nasa wanda ɗan adam yake cikin wannan ikon yana gani ya sani, kuma ma'ana ka kafa wa mutum hujja da abin da ya sani idan yana inkarin abin da bai sani ba. To shine Allah sai ya koro wa'annan bayanai wanda a ciki za mu ji ban mamaki cewa bayan bayanin ikon Allah za kuma ji kuma irin ni'ima da baiwa da Allah ya yi wa ɗan adam. Allah ya ce afa nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, in ji Allah. Mana mu ne muka halicce ku daga babu.
Allahu Akbar.
Falau la tusaddiqun, dan me ba za ku gaskata mu za mu tayar da ku bayan kun lalace ba? Mu muka samar da ku daga babu. To kuma ga kuma sai kuma kuka kasance kashi da turbaya, sai muka ce za mu dawo da ku. A ce yanzu wanda bai gajiya ba wajen samar da ku daga babu, kuma a ce zai gajiya wajen samar da ku daga ƙasusuwa? To shine Allah sai ce to tunda ma'ana sun ce yanzu mutum ya kasance ƙashi, ta ya za a yi mutum ƙashi kuma a dare shi mutum? Kada ce afara aitum ma tumunu, ku bani labari ma tumununa akan maniyi da kuke zubawa a cikin mahaifa. Ku bani labari ma tumununa, maniyi da kuke zubawa a cikin mahaifa. Kaga wannan ɗan ruwa ne, kowa san ruwan mani, to da shi ake samun ɗan adam, daga shi Allah ya samar da ɗan adam, kuma maniyi ne shi ya samar da shi, ba ma karɓo waye ba shi ya ɗaura shi, a'a shi ya samar da maniyi.
Allahu Akbar.
Da ya samar da maniyi, ya zubar da wata kudura tasa wanda babu wanda ya santa sai shi. Domin a cikin ɗigon maniyin nan ba, a ciki aka samu ƙashi, aka samu ɓargo, aka samu nama, aka samu ƙashi, aka samu shekiya. A cikin wannan maniyin ne fa ake bambanta tsakanin mace da namiji.
Allahu Akbar.
To wannan ruwan maniyin shi ya samar da shi. To daga wannan ruwan maniyin kuma aka halicce ku. To yanzu an ce dan me kuke cewa ai idza mitna wa kunna turaban wa idama, ku ce ya za a yi kashi a iya tayar da shi? To mani da aka tayar da shi, mani da aka tayar da shi ba za a iya tayar da kashi ba? Shi da shi afara aitum ma tumnu, to ku bani labari mana mani da kuke zubawa a cikin mahaifa, a antum takhluquna, ku kuke halittarsa, am nahnu khaliquna, ko mu muke halittarsa? Afala ta'lamun. A antum takhluqunahu, ku kuke halittar wannan maniyin wanda daga shi ne yake zama mutum, mutum zama mutum. Kuma ikon mu ne Allah ya ce a wannan maniyin Allah yake bambance wannan maniyin da za a zuba mahaifa, mace ne ko namiji. Wannan maniyin a shi Allah yake fitar da kasusu kashi, yake fitar da nama, yake fitar da fata, yake fitar da jijiya, yake fitar da farce, yake fitar da komai a cikin wannan ɗigon maniyin. Duk a ciki, kai a ciki ma yake fitar ma da hali da ɗabi'a ta mutum. Fari ne ko baki ne, duk wannan maniyin yana sani ɗin abin da za a haifa. Dogo ne ko gajere ne, wannan maniyin yana akwai alama a cikin wannan maniyin, ku ne za ku sani ba. Cewa yana da fushi ko yana da haƙuri, akwai a cikin maniyin. Kai duk wani abu za ka iya zuwa ba za ka sani ba. Amma a cikin wannan maniyin Allah ya sani. Maniyin da ake kuma a lokacin da mutum zai zuba wannan maniyin, ina zuba wannan maniyin, shi fa ya gama nasa. Ita matar mace kuma ana zuba mata a cikin mahaifa, Tana karɓa ta gama, tana karɓa ta gama nata. Amma yaya kudura ta ilahiyya ita ce take bin wannan maniyyin ta je ta suranta shi yana maniyyin har ya zama gudan jini, har ya zama tsokan nama, har ya zo kuma a suranta shi ga ɗan adam, a tsaga ido, a tsaga hanci, a tsaga baki, a tsaga ƴan yatsu, a zo kuma irin hannun na zanen hannu, shi ma a ji a tsaga shi, duk ikon Allah ne yake yana cikin mahaifiyarsa. To duk haka Allah shi kadai shi ke yin wannan. To shi da Allah ke cewa a antum takhluquna, ko kuke halittar, kuka halicci wannan maniyyin wanda da shi muka samar da ɗan adam a ikon mu, ko ku ne kuke halitta? Allah ce nahnu qaddarna bainakum al-maut, ba kuma ni ikon kuma mu ne muka kaddara mutuwa a tsakanin hajjoli iko. Ma Allah ce mu muka kaddara mutuwa a tsakanin, ma'ana mu muka hukunta ta ta kasance dole ce a tsakanin, ko kai wane ne sai ka tafi.
Allahu Akbar.
Allah ce mu muka hukunta. Kaga saboda Allah babu ba wani hukunci ne za a ce ai wane ya fi ƙarfin mutuwa ba. Kada Allah ce bainaku, a tsakanin, ko waye sai ya tafi. Duk kirkin ka sai ka tafi.
Allahu Akbar.
Duk kuma rashin mutunci ka sai ka tafi wallahi. Eh, kaga wani ma kai kirkin ko? Yawwa. Allah ce nahnu qaddarna bainakum al-maut. Mun muka kaddara mutuwa tsakanin ba yanda za ku muka daidaita ta. Da maɗaukaki da wanda yake dan baya, kowa sai ya tafi. To tunda haka ne, Allah ce wa ma nahnu bimasabuqin. To mu ba masu gajiyawa ba ne ba ala an nubaddila amsalakum, akan mu sauya kwatankwacin ku. Allah ce mu ba za mu gajiya ba, ba za a ce mun gaza ba, ba za mu gaza ba a ce muna iya tafi da ku gabaki ɗayan mu kawo kwatankwacin ku. Allah ya tafi da halitta gabaki ɗaya sai kuma ya kawo wata. Sai ala an nubaddila, akan mu sauya kwatankwacin ku. Kamar da ce in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In Allah ya dama sai ya tafi da ku, sai ya zo da wata halitta sabuwa fil ba ku ba. Allah shi wani shi'akum, kuma har ila yau wani shi'akum. Haka nan mu ba masu gajiya ba ne ba har ila yau a wani shi'akum, akan mu halicce ku a karo na biyu, mana mu dawo da ku ranar alkiyama don yin hisabi. Fi ma la ta'lamuna, cikin abin da ba ku sani ba, cikin abin da tunaninku ba zai kai ba, ba ku sani ba sanda Allah kuna mutu Allah sai dawo da ku shi alkiyama. Shi ne wana wani shi'akum ɗin nan, ai wa ma na bi masabuqina ala nubaddila amsalakum ala an nunshi'akum. Hakan nan ma mu iya mu dawo da ku, mu halicce ku halitta sabuwa da yi muku hisabi. Sana ya ce wala kada alimtumun nash'atul ula. Haƙiƙa ku mutane, ku musamman ku masu inkarin tashin alkiyama, laqad alimtumun nash'atul ula, ai kun san halittar farko, kun san da babu ku aka samar da ku, kun san wannan ko? To yaya baka nan aka samar da kai ka ce kuma ba za a iya dawo da kai ba? Baka nan aka yi ka kuma aka ce za a dawo da kai, a ba zai a dawo da ni ba. To da baka nan din kuma waye zo da kai? Shine ai wala kada alimtumun nash'atul ula. Haƙiƙa kun san halitta ku ta farko daga babu. To fala wala tazakkarun, me yasa baka wa'azantuwa ne? Me yasa baka wa'azantuwa ne? Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Yanzu mutum ba zai tunani ba cewa Allah ce mu muka halice su, muka halice shi min qablu, tun gabanin, wa lam yaku shay'a, bai kasance komai ba. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin wani lokaci, ai wani zamani ya zo wa mutum wanda a sannan shi ba ko alama sababu, bai kasance ma wani abu abin sani ba. Yanzu misali, yanzu mutumin da Allah zai halicce, za a haife shi nan da shekara 10, to wa ma san shi? Wa ya san shi? Yanzu kai ma misali an ce da kai shekara ka nawa, sai kace shekara ka 50, to nan da shekara 70 ba ma san da kai ba, nan da shekara 60 ma ba ma san da kai ba, ko maniyin ka ba yi ba.
Wata ran balantana ne shekara 300 ma ko kakanka ba san shi ba.
Allahu Akbar.
Karewa ke. Shine hal ata alal insan, shin wani lokaci bai zo mutum ba? Hinu min ad-dahri, wani yanki na lokaci, lam yakun shay'an mazkura, shi ba ma wani abu ne, wani abu an mutu ba ma san shi ba. Daga ba kuma Allah zo da shi. Bi suna ce wala qad alamtum an-nash'ata al-ula, hakika kun san halitta ku ta farko. To me yasa ba za ku wa'azantu da wannan ba? Ku ce wanda fa ya samar da mu da ba ma nan zai iya dawo da mu. Yanzu hankali ba zai ba ka yadda da wannan ba. Bayan an gama da ba wa mutum misali da kansa, sai kuma abin da yake kewaye da shi. Allah ya ce afara aikin ma ta harusu, ku bani labarin abin da kuke nomawa, abin da kuke shukawa, kuke nomawa. Allah ce ku bani labari. A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke fito da wannan shuka din? Am nahnu zari'una, ko mu muke fito da ita? Idan kun shuka, ana ce ku kuke fito da ita ko muke fito da ita?
Allahu Akbar.
Ƙwaya ce ƴar ƙanƙanuwa za a sa ta a cikin ƙasa a rufe ta da ƙasan nan da iska da ƙasar da ƙwayar da kaza, sai ta fito da yawa. Ƴar kaɗan ce sai ta fito da yawa. Allah ce ku kuke fito da wannan ko muke fito da wannan? Kai abin da kawai za ka iya yi shi ne ka zuba ko? To amma ya za a yi ba za ka iya ba. Kamar yadda ruwan maniyi sai dai ka sa ruwan maniyi ka a mahaifar mai ɗakin ka ko? Kana sa ruwan maniyi ne shine aikin ka. Amma yadda za a halicci mutum da shi ba kai ba. To haka nan ma idan ka ɗauko ƙwaya ka sa ta, yadda ƙwayar nan za ta fashe, ta bi ƙasa, ta bi ruwa, ta bi iska, ta haɓaka, ta ɓace, ta dawo wata halitta, ta fito tana ta dinga girma, ta dinga girma, ta ba da zangarnai, ta ba da ƙwayoyi. Duk a watan da aka yi wannan aikin baka sani ba. Ba san da aka yi wannan aikin ba. Bisa Allah ce ku ki ko mu ne? Allah ce launa sha'u, da mun ga dama, la ja'alnahu hutama, sai mu sanya shi zama karmami. Kun shuka ku ya zama karmami, ma'ana babu abincin za ku mora a ciki. In mun ga dama sai mu muku haka. Fadaltum tafakkahuna, ku wayi gari kuna masu damuwa, kuna masu mamaki da baƙin ciki cewa kaga shuka nan tamu duk ta lalace, amfanin ma duk bai zuwa, duk ya zama karmami. Allah ce mun ga dama haka za mu. Bal nahnu inna la mughramun, to su haƙiƙa mu la mughramuna, wato mun tabka asara. Wato an ci taron mu kenan ko la mughramu ababen cin tara ne, mana mun tabka asara. Bal nahnu mahrumun, kai ba haka nan ba, mu dai abin haramtawa ne, an haramta mana wannan amfanin gona. Abin da kawai za ku iya kenan, amma ba za ku iya zuwa da wani amfanin gona ba. Allah ce afara aitumul ma'a allazi tashrabu, ku bani labari game da ruwa a wanda kuke sha, ruwa wanda kuke sha, a sha a ji daɗi, a kode kishirwa a ji daɗi. Kowa ya san daɗin ruwa, kuma kowa ya san amfaninsa ga ɗan adam, kuma ya san kowa inda ɗan adam yake neman sa. To Allah ce to ruwan da kuke sha, ku bani labari, a antum anzaltumuhu min al-muzni, ku kuka sauko da shi daga girgije, am nahnu al-munziluna, ko muka sauko da shi? Shi ma wannan kaga, shi ma wannan wani abu. An baka labarin halittar kanka daga maniyyi yadda Allah ya halicce ka, an baka labarin abincin an shuka yadda yake fitowa. To ruwan ma kansa yaya yake samuwa? Ruwa wannan kai ɗan adam duk technology sa ce yayi ruwa, yayi ruwa. Ai wane mutum? Ballantana kuma a ce an baka ka samu ruwan da zaka cika Kano.
Allahu Akbar.
Amma Allah ko sai ya ruwan da baki ɗaya Najeriya an yi ruwa. Allah sarki, wata rana wani yake ban labari suna tafiya a mota, tafiya suke amma an fi awa ɗaya zuba ruwa kawai ake. Ya ce akwai mutumin Sokoto a kusa da shi, ya kaɗa kai, ya ce wagga wallahi wanda yake ruwan nan baya tsoron zai ƙare.
Allahu Akbar.
Ya ce wallahi wanda yake ruwan nan baya tsoron ruwan nan zai ƙare. Shi gani ke zubar da shi kawai ake kamar a banza. Ya ce wallahi wanda yake fitar da wannan baya tsoron zai ƙare.
To haka to ruwa, to shi kansa ruwan yaya aka yi aka samar da shi? Idan ma an baka labarin cewa shi mutum dama maniyi ne, zama gudan jini ko tsokan nama, ta an baka labarin. To shi ruwan yaya, wani technology ne ya aka samar da shi? Allah shi mun samar da shi. Allah shi ma ya ce, Allah shi launa sha shi ma da mun ga dama ja'alna ujaja, sai mu sanya shi mai tsananin zartsi, ma'ana mai zartsi, mai gishiri, yadda mutum ba zai iya sha ba, kamar irin ruwan kogi ba zai iya sha ba, sai mu sanya shi haka. To fala wala tashkuruna, to dan me yasa ba za ku gode ba? Ku kaɗaita mu. In Allah ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari, in ya ce zai yi a ce za ka iya, in ya ce ba zai a ce haka ne. Fala wala tashkuruna. Ba za ya ce ya zo a cikin hadisi, ya san hadisi da Abi Hatim ne, wanda idan ya sha ruwa ya ce alhamdulillah alladhi saqana 'azban furatan bi rahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bi dhunubina. Godiya ta tabbata da Allah da ya sha da ruwa mai daɗi da jin ƙannan nasa, bai sanya shi gishiri mai gishiri mai zartsi ba saboda zunuban da